Baki auri mutum irinki, baki da mutum irinki a duniya. Wannan maybe mata su gane, baki da mutum mai irinki, duk duniya babu irinki, ke kaɗai ce. Babu mutumin da kuke sharing komai da komai na ɗabi'a iri ɗaya, babu. Akwai inda da ke da wani kuka me bambanta. Kan nan akwai yadda namiji ke kallon rayuwa, akwai kuma yadda mace take kallon me rayuwa. Ba kallon rayuwar namiji da mace ba iri ɗaya bane. Yadda muke kallon rayuwa ba haka mace take kallon rayuwa ba. Amma ga baki ɗaya ana buƙatar mu domin a tada yaro. Shi yasa resilience na namiji, determination, strength, rashin tsoro, shi ɗa yake so ya ɗauka a jikinsa. Kan nan soyayya da ƙauna shi kuma yake so ya ɗauka gurin mahaifiyarsa. To shi yasa in aka rasa waɗannan ɗaya daga cikin guda biyun nan, sai yaron ya lalace. Zan ba ku misali akan problem da muke samu a tarbiyya. Mun fahimci 90% or more na yaran da suka zama hardened criminals, dukkaninsu result ne na broken homes. Da suka zama hardened criminals, sakamako ne na gidajen da suka mi rushe. Da haka gidan da ya rushe ya rugurugu, kaktar uwar tana can, uban yana mai can, uban ya dare ya yi can, an aure ya rushe, wa'annan 'ya'yan yanzu suke zama mai most hardened criminals. Kuma algardi na zuwan mace da namiji ba kawai don jin daɗinsu ba ne, don su samar da al'umma da za ta ci gaba da me rayuwa bayan tafiyarsu. So daga lokacin da mace ke kika yi aure, ke ki fahimci the most important thing yanzu a rayuwarki shine ta da wani irinki wanda zai ɗauki nauyin ci gaba da rayuwa a duniya bayan me mutuwar ku, kuma ku tabbatar da cewa wannan mutumin ya zama better than yadda kuke ku. To shi yasa mafiya akasarin mata sukan auna relationship ɗinsu da namijinsu kafin aure, da relationship ɗinsu bayan aure, da kuma relationship ɗin bayan an haihu. Daga lokacin da aka ce an haihu, to fa namiji ya kuma canza. Kafin aure ya canza, bayan aure ya canza, an haihu ya canza. Wa'annan canjin is natural. In ya zama iri ɗaya, wawa ne. Ke ma in kika zama iri ɗaya, ke ma wawa ya ce. Kenan dole sai an samu mai canji saboda mai event da situations ya canza. Wala Allah da daga ke sai shi za ku ɗan gaya junanku maganganu, kuna da time da sauransu. Yanzu kuma ga 'ya'ya sun shigo ciki. Yanzu ana maganar school fees ɗin yaro, ana maganar tarbiyyar yaro, ana maganar waye na yaro, ana maganar hankalin yaro da fahimtarsa, ana maganar kada yaro ya lalace, ana maganar an ga yaron tare da wane, an ga kaza da kaza. Duk waɗannan suna nan. Haka kuma ana nan ana nan, kuna da 'ya'ya kuma kun aurar da 'ya'yanku mata. Yanzu kuma shi mace, ƴa mace in aurar da ita kuma ba a ƙare ba. Duk ran da ta kira sai hankali ya ɓaci. Lafiya dai? Haka ne? Yawwa.